Akwai mutane da yawa da aka turo saboda su samu musu labari ƙaƙa za su zawa su kawo ma Nijar hari.
Allah bai ba su hanya, insha Allah.
A buɗe idanu da kyau da kyau, a buɗe kunnuwa.
Al'ummar ƙasar Nijar na ci gaba da ba gwamnatin CNSP goyon baya 100%. Kamar yadda kuke gani, a ranar jiya an shirya wani gagarumin taro wanda wasu ƙungiyoyi suka shirya a babban birnin Niamey, inda mambobi na gwamnatin CNSP suka halarci wannan taro. Taro ne wanda an jima ba a ga irin shi ba, rabon da a ga irin wannan taro tun lokacin da al'ummar babban birnin Niamey suka fito iskadiri a lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. A yau ma al'umma sun fito ƙwansu da kwalkwata a wannan babban fili, inda General Ibro ya yi jawabi kamar yadda ya saba, ya mai da zazzafan martani ga ƙungiyar Union European. Wannan taro dai an shirya shi ne bisa ga kiran da shugaban ƙasa ya yi na mobilisation générale na al'ummar ƙasar Nijar su fito su nuna rashin goyon bayan su ga abin da ƙungiyar Union European take ƙoƙarin yi a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar na cewa sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum. A cikin wannan bidiyon za ku ji yadda Ibro yake faɗar dalilan da ya sa wannan ƙungiyoyi suke son sai an saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, saboda yana da wani ayyuka da suke so ya ƙarasa musu wanda suka fara bai ida ba. Za dai ku ji cikakken bayani da kuma za ku ji yadda al'umma suka nuna farin cikinsu da jawabin General Ibro da abubuwan da yake faɗa a wajen wannan babban taro, inda gwamnatin CNSP ta turo su domin su wakilci gwamnatin a wajen wannan gagarumin taro wanda ake gudanarwa a babban filin taro da ke babban birnin Niamey a jiya ranar 28 ga wannan wata da muke ciki. A gaskiya al'ummar ƙasar Nijar a yanzu za a iya cewa goyon baya dai 100% sun ba da shi ga gwamnatin CNSP, kuma gwamnatin CNSP ta nuna farin cikinta, tana godiya dangane da wannan irin goyon baya da al'ummar ƙasar Nijar suke ci gaba da bata. Bar dai kan cika ku da ɗumi in kai ku ku saurari cikakken bayanin General Ibro wanda ya gudanar tare da makarrabansa a wajen wannan babban taro da aka shirya a ranar jiya. Ga dai cikakken bayanin, a sha saurare lafiya. Kar da ku manta ku yi ƙoƙari ku danna wannan bidiyon liking, hakan yana taimaka ma bidiyon ya shiga ko'ina domin waɗannan ƙasashe na Turawa su da tabbatar da cewa fa al'ummar ƙasar Nijar ba sa son a saki tsohon shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum, kuma suna tare da gwamnatin CNSP, saboda su abin da suke so su gani, su ga dai cewa al'umma ba sa tare da wannan gwamnatin, za su iya cewa ai ƙasar Nijar ma mutane ba sa tare da wannan gwamnatin, takura musu ne ake. Amma idan kuna yin liking, bidiyon yana shiga ko'ina, za su ga irin waɗannan abubuwan su tabbatar da cewa lallai al'ummar ƙasar Nijar na tare da wannan gwamnatin. Ko da suna son yin wani abu ba za su samu nasara ba, tunda al'ummar ƙasar Nijar tana tare da wannan gwamnatin. A sha saurare lafiya, ga dai cikakken bidiyon nan. Kada ku manta kuma ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire.
Nous avons le ministre des Transports. Merci beaucoup. Le colonel Ousmane Abarchi, le colonel Abdoulaye Maizama.
Assalamu alaikum jama'a mutanen Yamai da kewaye.
Alaikum salam, mon général.
Mutanen Yamai da kewaye da suka taru nan wurin. Général Abdourahamane Tiani, président de la République, aiko mu don mu ce muku yana yi muku gaisuwa ta musamman, yana godiya bisan duka ƙoƙari wannan da kuka yi na in an kire ku, ku karɓi kira. Wannan ƙoƙari da kuka yi ba ƙarami ba ne, kuma mun san da kuna yin shi ne saboda kun san ko dan ne kuke yin shi. Nijar kuke ma, ba wani kuke ma ba. Kuma Nijar ta kai a yi mata, don ita ce uwa, ita ce uba gare mu. Waɗanda ke tsammanin Nijar ba ita bace uwa, ba ita bace uba gare su, ko ba dan ba su gayi ba. Sun gano kurensu su komo bisa hanya.
Insha Allah.
Sai mu ce bisan wannan taron da kun ka yi, mun gode, Allah ya sa a ƙare shi lahiya.
Amin.
Kun taru nan ga saboda ku gwadi rashin yardar ku bisan katsalandan da mutane waɗanda ba su san abin da suke ba, saboda harkokinsu sun lalace, ba san abin da suke ba, sun sa kansu sun buɗe baki sun yi magana bisan abin da bai shahe su ba, shine muke ce ma katsalandan. Don inda sun san abin da an nasu, da ba su taru can yadda suka cewa Parlement de l'Union européenne, su gamu, su taru, su tambayi abu guda bisan Nijar na a saki tsohon shugaban ƙasa Bazoum. Kuma lokacin da suka yi wannan magana, suka ce a sake shi saboda shi adda tarbiyya irin tasu.
Yalla wadai da irin tarbiyyarsu.
Tarbiyya irin tasu. To lalle wannan hituwar da sun ka yi, mu sun waye muna kai. Sun waye muna kai don ba mu yi tsammanin tarbiyyar shi ba ce irin tasu. Don tarbiyyar su mu ba mu taɓa ɗaukar ta akan tarbiyya ta ƙwarai ba. Don tarbiyyar da ake zama maza su armi maza, mata su armi mata, Allah shi raba mu da wannan tarbiyya.
Amin.
Allah shi raba mu da wannan tarbiyya. Allah shi raba mu da waɗanda ke da wannan tarbiyya. Kuma tun da hakan gane mun gano da hakan ne su sun ka gani, kuma inda ba su san da haka nan ba ne da ba su gani. To lokacin nan ne da sun ka gani sai muka ce awo, lalle biri ya yi kama da mutum. Biri ya yi kama da mutum saboda mun gano wani lokaci a nan Nijar da suka ce da a bari samari ko yara ko masu zuwa neman kuɗi ko masu zuwa neman abin da sun kaci su tai can ƙasashensu, a hana musu tahiya kuma a tsaida su nan Nijar. Sai muka gano da akwai samari da yawa da 'yan mata da yawa, ko in ce maza da mata da yawa waɗanda sun ka zo nan Nijar suka tsaya, aka samu musu gidaje. Gidaje aka biya musu waɗanda suke zama cikinsu. Kuma daga bayan gani mun ka gano da awo, lalle waɗannan mutane ashe waccan tarbiyya ce wadda ba musu. To inda mun san, kuma na tabbatar da Nijar yadda aka san addinin Musulunci, yadda aka san menene daraja ta mutane, yadda aka san girma na mutane, inda mutane da yawa sun san da Bazoum tarbiyyar su ce a gare shi, na tabbatar da ko da ana kashe su ne da yawa ba su za su zaɓi Bazoum ba.
Wannan ba shakka. Amma zaɓe shi ba.
Yanzu da muka tabbatar da tarbiyyar ce ta su ta sa suka zo suka matsa a zaɓi Bazoum, don su ne sun ka ɗora Bazoum, su sun ka ɗora mu mutane, suka ƙarfafa mu mutane, Suka tilasta ma mutane su ɗauki Bazoum a kan candidat su, don lokacin da za a yin wannan, yanzu ne muka gano lokacin da tsohon minista na défense, kuma da ya yi zama wani ɗan lokaci minista na affaires étrangères, ina tsammani Yves Le Drian, ya yi kewaye cikin ƙasashen Afirka da kuma waɗanda ke iya su saurare shi, ya ce candidat ɗinsu shi ne Bazoum, a ɗauki Bazoum don ya ida musu aiki wanda aikin da an kai musu da farin bai isa ba, kuma ba a ma yi wanda sun kaso ba. To, mun gano da haka nan kin yanzu kenan abin da za mu cewa alhamdulillahi, Allah ya hidda ƙasar Nijar da wani hiddo. Shi yasa Allah ya kawo abin da ya faru 26 ga wata na 7 shekara 2023, wanda Allah ya kawo mu nan ga mu gani mi za a iya yi wanda za a hidda Nijar cikin wannan kunci da suka so su saka. Kuma insha Allah, yadda kuke hakan ga, yadda kowa ke ba da ƙoƙarin shi, insha Allah Nijar ta hidda wannan kunci.
Insha Allah.
Sun ce a saki Bazoum. Dan mi sun ka ce a saki Bazoum? Kowa ya tabbatar da ba don suna son Bazoum ba. Kowa ya tabbatar da abin da ya sa suka so a saki Bazoum shine don su sami wanda zai zauwa ya yi aikin da Bazoum ya yi musu na a kwashe arzikin ƙasar Nijar a kai can su yi arziki da shi, kuma su zan manya yadda sun ka zan manya, har suna cikin ƙasa biyar manyan ƙasashe na duniya. Tun da wannan arzikin ya hita da hannunsu, yau Faranshi tana cikin, ta wuce, an wuce ƙasa 10 waɗanda sun ka shiga gaban Faranshi. Kuma abin ba tsayawa nan za yi ba, a gaba za ya ci. Muna fata abin da muke so gare ku duka wannan taron, duka 'yan Nijar, duk wanda ya yi sallah, duk wanda ya karanta Ƙur'ani, ya yi addu'a, Allah ya sa ƙasar Faransa ta ƙara gurɓacewa, ta ƙara lalacewa, ta ƙara yi ƙasa ga abin da take yanzu. Don saboda wannan shi ne za a yi sawa in ta lalace, su nemi na gyaranta. Yanzu in suna gyaranta dole su mance da mu, mu kuma mu shiga aikin gabanmu, mu kai ƙasarmu gaba, insha Allah.
Insha Allah.
Akwai zahi, mutane sun daɗe nan suna jira, ba za mu riƙe su ƙwarai ba, sai mu ce kawai a ci gaba, a ci gaba da kulawa da abin da aka yi, don sun turo mutane. Akwai mutane da yawa da aka turo saboda su samu musu labari ƙaƙa za su zauwa su kawo ma Nijar hari.
Allah bai ba su hanya, insha Allah.
A buɗe idanu da kyau da kyau, a buɗe kunnuwa, a yi duk abin da ake iya yi don a ji labari menene waɗanda sun ka zo su samu musu labari suke nan suna yi. Da an ji abin da suka gani, da an gane su, a gaya ma mahukunta, a gaya ma duka waɗanda ke iya yin wani abu don a san yadda an kai da su, saboda a kame su, a liƙe su. Don in aka kame su aka liƙe su, ba su ba da wannan labarin da aka ce su zo su ba da.
Gaskiya ne.
Amma akwai abin da za mu gani shine ko su bar zancen kawo muna hari, ko su ci gaba da yin shi, Mu mun san da mun sa Allah gaba, Allah ne muka sa gaba, kuma shi ne zai shiga tsakanin
mu da su ba, insha Allah.
Kuma Allah ya riga ya shiga tsakaninmu da su, ba yadda za su yi da mu.
Insha Allah.
Sai abin da Allah ya yi.
Wannan gaskiya ne. Allah akbar.
Abin da kawai za ni ƙara cewa, Allah shi mai da kowa gidan shi lahiya.
Amin.
Allah ya ba Nijar sa'a bisan waɗanga mutane 'yan katsalandan. Allah ya shiga tsakanin mu da su, Allah ya lalata su, Allah ya lalata ƙasashensu, Allah ya gurbatacce su, ko su shafa mana lahiya. Ina yi muku gaisuwa kuma ina ƙara maimaita muku gaisuwa ta Alhaji, ta Général Abdurrahman Tiani da duka mamba na CNSP, kuma Allah ya ba duka AES, ƙasashe na AES, Allah ya ba mu sa'a bisa duka waɗanda ke son yi muna katsalandan duka.